Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Ashe haka so yake kashi na biyar. Numfasawa yayi banda Farida babu abin da yake gani a idanunsa. Tsantsar so da ƙaunar ta ke ƙara shiga zuciyarsa. Musamman in ya tuna ainihin da ya je mata kuma bata nuna damuwarta ko ƙyamarsa ga hakan ba, tabbas abin duniya baya gaban wannan baiwar Allah. Amma duk ranar da ta fahimci shi waye fa, shin za ta yarda da shi kuma ta ci gaba da soyayya da shi? Wani irin kallo za ta ci gaba da yi mai? Wannan tunanin ne ya fara rikirkita kwakwalwar Fu'ad. Tashi daga kwanciyar ya yi saurin zama yana mai faɗin, "Anya kuma ba zan faɗa mata ni wane ne ba?" Can kuma wata zuciyar ta ce, "Kada ka faɗa mata a yanzu, ka bari har sai soyayyar ku ta yi zurfi. Cikin ruwan sanyi za ka sanar mata kuma ta amince. Amma yanzu kana faɗa mata tabbas za ta iya barinka." Ya ƙara numfasawa kan ya ce, "Haka ne, Farida ba za ta guje ni ba insha Allah. Ina son ta kuma da ita zan rayu." Donan tunanin har barci ya kwashe shi. Farida kuwa tunda ta shiga gida ta tsinci kanta cikin farin ciki mara misaltuwa, wanda bata san dalilin hakan ba illa cewa da ganin Fu'ad ya burge ta. Musamman a yanayin da ya zo mata babu fariya bare alfahari, a tunaninta ya fito mata ne a yadda yake sak. Wannan ke ƙara burge ta da ya sa ta cikin farin ciki. Mama ta ba labari duk abin da ya faru. Mama ta ce, "To Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi." Farisa ta ce, "Tab ɗija, mama biki gan shi ba fa, tab ni kan bana son Anti Farida ta auri irin wannan mai kama da almajira." Mama ta yi wa Farisa tsawa, "Shin wannan tarbiyyar na miki ko malam ya miki? Farisa, tun yanzu kin fara canza hali, ina ga in kin girma? Wallahi to kiyaye ni a hirɗinki. In ma ƙanin almajiri ne ba almajiri ba, nagari muke fata ba komai ba. Kuma wallahi daga yau in na ƙara ji kin kushe wani ma ba shi ba, tabbas ranki sai ya ɓaci. Maza ki baya yake haƙuri." Kanta a ƙasa ta ce, "Anti Farida, ke haƙuri, ba zan ƙara ba." Murmushi Farida ta yi tare da riƙo hannun ƙanwarta ta ce, "Smile, ba komai ƙanwata. Ki daina kushe mutane, kin ji?" Girgiza mata kai ta yi alamar to. Fadila kuwa ji take tamkar duk matsalolinta na rayuwa ya kau, tunda mahaifiyarta da kuma ƙawarta sun mata alƙawarin samun Fu'ad a hannu fiye da ɗan da ta haifa. Duk da kasancewar cikin dare ne, amma ko a jikinta kiɗa ta kunna wanda sautin ya karaɗe gidan kaf. Amma daga mahaifiyarta har mahaifin nata ba mai iya hana ta ko nuna mata cewa ta yi laifi. Rawa ta fara baji ba gani, hankalinta kwance. Washe gari, Fu'ad ya ɗau niyyar fita zuwa bakin titi ko zai ƙara cin karo da Farida. Domin tun ranar da suka fara haɗuwa sam zuciyarsa ta kasa samun sukuni. Jin son ta yake har cikin ransa, ya ɗau alwashin ko da bai same ta da niyyar aure ba, to ko ta ƙarfi sai ya yi amfani da ita. Da gan shi yake driving ɗin yana waige-waige, daidai gun da ya ganta ranar za ta tsallaka ya tsaya da motar. Abin mamaki kuwa sai ga Farida ta ɓullo, yayin da shi Fahad ya kau da kai yana kallon ɗaya ɓangaren. Ya juya kenan wayar Farida ta fara ƙara, kau da fuska ta yi domin duba wa ke kiranta. Namba ce ta gani ta fito. Gashi ba ta son ɗaga waya akan hanya, domin hakan ba darajar ya mace ba ne. Kina tafiya kan hanya don an kira ki ki washe baki kina waya, sam bai dace ba. Asalin ta sa wayar tare da maida ita cikin jaka. Wulakanci ba halin Farida ba ne, hakan ya sa ta ƙudiri niyyar bin kiran duk wanda ya kira ta bayan ta isa kemis. Kan Farida ta maida wayan jaka har Fahad ya bar wajen. A zuciyarsa yana ta sake-sake da tunanin ta inda zai nemi wannan yarinyar, a haka har ya koma fada. Farida na isa kemis ta yi addu'a kamar kullum ta buɗe, tana shiga ta ciro wayar. Abun mamaki ta miss call ta tarar, kan ta yi ƙoƙarin danna wani kiran aka ƙara kira. Da sallama ta amsa ɓangaren Fu'ad, numfasawa yayi tare da faɗin, "Alhamdulillah, Allah na gode ma." Murmushi Farida ta yi wanda sautin sai da ya amsa a wayar. Ta so ta gane muryar in ba ta yi kuskure ba, cikin sanyin murya take faɗin, "Ina kwana?" Limshe idanu Fu'ad yayi kan ya amsa da, "Lafiya login biyar." Bai ƙarasa ba sai kuma ya ce, "Kar in yi karambanin da zai sa a kore ni a guje.
Bara in tsaya a matsayina. Dariya Farida ta yi sosai kan ta ce, ai kuwa ka gani an kora ka garin gudu ka faɗi ƙasa, ba abin da zai hana ni dariya. Ai na san ma ba za ki so in faɗi ba, bare kuma ki min dariya ko? Cewar Fu'ad cikin yanayin shagwaɓa. Farida ta ce, in jiwa, ai tabbas ni kam zan so kuma zan yi dariya har sai na ji ciki na yi ciwo. Fu'ad ya buɗe baki kamar tana gurin, cikin ki yayi ciwo fa. Tab, gaskiya to ko an kora ni ba zan yi gudun da zan faɗi ba, bare har ki yi dariyar da cikin ki zai yi ciwo. Ai sai ki sa na ni ma yayi ciwo. Farida ta yi murmushi, to shikenan, amma ni kam na so in yi dariyar nan fa. Fu'ad ɗin ma murmushi yayi, to ba ma wannan ba, na san kina chemist, kan in hana ki aiki. A faɗa min an karɓe ni ko da saura. Kunya ta ji kamar tana gabansa, a hankali take faɗin. Sai ka zo gida, Fu'ad ya ce, to shikenan, an jima zan kira, yanzu kar in hana ki aiki, bye. Murmushi ta kawai ba tare da ta ce komai ba har ya katse wayar. Tunani Fu'ad ya fara, shin ta ina zai samu hanyar barin gida yau? Gashi mai martaba ya kafa masa doka a daren jiya. Gaba ɗaya ya rasa inda zai sa ransa ya ji daɗi. Da farko yana son ganin Farida, na biyu yana son jin amsar ta gare shi, na uku kuma baya son ta fahimci shi waye. Cike da takaici Fu'ad ya cizi leɓensa ya bar anguwar ba tare da son ransa ba. Ji yake a ransa ko da ganin ta ya zuciyarsa za ta yi sanyi, bare kuma a ce ya biya buƙatarsa. Fu'ad na kwance banda tunanin yadda zai ya bar gidan da daddare babu abin da yake. Mai martaba ne ya sa aka kirawo shi fada. Gabansa na faɗuwa haka ya je tare da rusuna gaban mai martaba. Numfasawa mai martaba yayi tare da faɗin, to alhamdulillah, an sa ranar aurenku da kai da Fadila 10 ga watan 7 insha Allah. Don haka dole a fara shirye-shirye gadan-gadan domin bikin ba na wasa ba ne. Ina so a yi bikin da ba a taɓa yin irinsa ba a tarihi da ma masarautar nan gaba ɗaya, kuma ba za a ƙara irinsa ba. Yarima, ka sani cewa kai ne ɗana na fari wanda na fifita sonsa fiye da komai, ba don komai ba illa cewa kallonka nake tamkar mahaifina. A duk sanda na kalle ka nakan ji sanyi a raina, kamar yadda mahaifiyata ke faɗa min tamkar mahaifina kake. Ba iyaka sunan ka gada ba, tamkar Alhaji ya durƙusa ne ya kawo ka a madadinsa. Ba kamar ni kaɗai ba, halayyar da ɗabi'unku babu bambanci. Yarima, na ma zaɓin mata, kuma na yi farin ciki da amincewar da kai, duk da ban san cewa kana son ta ba ko a'a, amma tabbas wannan shine biyayya ga iyaye. Kai za a kira da sunan ɗa na gari. Ina fatan har in koma ga Allah ba zan ga ranar da za ka baƙanta min ba, domin ban da burin ganin wannan mummunan ranar. Tun da ka zo duniya ake ƙoƙarin kawar da kai, ba wayenmu ba, mu ba dabaranmu ba, ni da mahaifiyarka. Allah ne mai kare ka a kullum da kuma addu'o'i tare da ibadar da ba ma wasa da su a kullum. Ka ci gaba da addu'a, Allah ne mai karewa kuma zai ci gaba da kare ka a duk inda kake. Yarima, Allah ya maka albarka. Yanzu ina so ka shirya anjima da daddare za ka gidan su Fadila, ku je ku fara lissafin abubuwan da ya kamata a siya na buƙata, ko in ce shagulgulan da kuka ga za ku yi. Ka shirya za ku fita da Ado. Kan Fu'ad a ƙasa ya ce, na gode Abba, insha Allah zan kasance mai yi ma biyayya a kullum. Mai martaba ya murmushi tare da faɗin, ba komai, tashi ka je. Kan ku tafi zan ba Ado saƙo ya kai wa 'yar tawa. Murmushi shi ma Fu'ad ya kawai ya fita. A ransa farin ciki yake ya samu hanyar ganin Farida, mantawa yake da zancen wata Fadila ma. Hajiya Karama na jin motsin fitowar Fu'ad ta laɓe gefe da sauri. Cizon yatsa take tana faɗin, kambun can, lallai ma, yo ai daman na san ka san abin da nake, amma ba yadda za a yi da ni, yadda aka ganni haka kuma dole za a bar ni. Dan yanzu ma na fara, da ban yi komai ba wallahi, domin yanzu ko rayuwar Fu'ad ko tawa a gidan nan. Da kake maganar biki ma duk kayi na banza, domin bikin nan da Fahad za a yi, ba dai shi ɗan lelen ba. Duk kun yi ta banza, za ku ga mai zai faru a ƙarshe. Tsaki ta yi sannan ta shige ɓangarenta. Fahad na shiga cikin ɗakinsa wani irin farin ciki ne ya ziyarci zuciyarsa, ko ba komai sanadin Fadila zai ga farin cikinsa Farida. Tun a lokacin ya kira Ado direba ya sanar da shi, murmushi Ado ya yi, to yallaɓai, amma dai ka san abin da mai martaba ya ce ko? Kuma ina jin tsoro wallahi, ba ma ni nake ji ba kai nake ji, damuwa ta kar ya fushi da kai. Fat ya ce, Kar ka ji komai Ado, insha Allah ba abin da zai faru sai alkhairi, tunda alkhairin ne dai a zuciyoyinmu. Na gode da ƙoƙarin kakaina. Nan suka shirya yadda tafiyar za ta kasance zuwa gidan su Fadila da kuma Farida. Tunda Fadila da mominta suka ji cewa Fuad zai zo, suka fara shirye-shirye. Tun rana aka fara baɗe gidan da hayaƙi kala-kala da turarurruka daban-daban, hatta ruwan mofin sai da aka zuba wani magani kan ayi. Girke-girke kuwa an yi sun fi kala 10, kai ka ce wani hamshakin taro za a yi. Misalin ƙarfe 7:30 na dare, Mo Fadila ta mata wanka da wani irin ruwa, ko da ta fito sai da aka ƙara mata hayaƙi da wani irin turare ita ma. Wata irin fitinanniyar abaya ta ɗauko mata, abinka da mai jiki, tana sawa ya ƙara fito mata da surar jikinta. Fadila ta ce, "Momi, Fuad ba bai son irin haka." Wani hamshakin murmushi Momi ta yi, "To yau zai so, ni na faɗa miki zai so Fadila." Dariya Fadila ta yi tana, "Ina son ki Momi na, Allah ya bar min ke." Nan da nan aka jera kayan abinci a falon, aka ƙara baɗe shi da ƙamshi. Daga Fadila har abinci jiran zuwan Fuad kawai suke yi. Ji take tamkar ta je ta ɗauko shi da kanta. Fuad kuwa ya shirya tsaf, sai dai bai yi wani ado na a zo a gani ba, kayan sawansa na gida ya sa, abinka da mai kyau, duk da hakan ba ƙaramin kyau ba. Mai martaba ne ya sa Ado ya kirawo shi domin dare ya yi, ya ci a ce yanzu suna gidan su Fadila. Suna fita Fuad ya ce, "Ado, ina son zuwa gidan su Farida kafin mu je can." Ado ya zaro ido, "To yallaɓai, ya za a yi kenan?" Murmushi Fuad yayi, "Kamar wancan ranar dai, mu fara zuwa ɗakin ka in canza kaya sai mu nufi gidan. Ba za mu ɓata lokaci ba insha Allah." Ba yadda Ado ya iya, haka ya bi umarnin Yarima. Cikin sauri ya canza kaya ya fito suka nufi gidan su Farida. Tsayawa ya a ƙofar gida ya tura yaro. Farida na jin sallama kuwa ta tabbatar da cewa shi ɗin ne. Amsawa ta yi da a ce tana zuwa, hijabinta ta saka har ƙasa ta fito. A gefe ta tsaya tare da yi masa sallama, bayan ya amsa ta gaishe shi. Cikin sakin fuska yake amsawa kan ya ce, "A bar min nima na yi ɗaya mana. Kin kwashe ladan sallamar, ta gaisuwar ma ba za a san mun ba." Murmushi Farida ta yi, "In kana so ai sai in bar maka ma duka." Fuad ya ce, "A'a, ni na isa, sai dai mu raba kawai." "To shi kenan, a raba, amma nawa zai fi yawa," cewar Farida. Fuad ya yi dariya, "Wannan ai wayo ne ƙarara, amma ya zan yi tunda san mun aka yi dole in karɓa." Kamar an ce ya duba ya kalli agogon wayar Ado da ke hannunsa, ƙarfe 9 saura. Bai san lokacin da ya buɗe baki ba, can kuma ya ce, "Kin ga dare ya fara yi, ki bani amsa ta, kada mama ta yi miki faɗa." Kunya ce ta kama Farida, ta wuce za ta shiga gida da gudu, kan ta jiyo ta ce, "Na amince," ta ƙarasa da gudu. Murmushi Fuad yayi yana hamdala a zuciyarsa, cikin sauri ya bar wajen yana zuwa Ado ya ce, "Yallaɓai, dare ya yi fa." Fuad ya shiga mota tare da faɗin, "Mu je da sauri in canza kayan nan sai mu wuce can." Haka kuwa akai. Ran Fadila da mominta ya gama jagulewa domin duk tunaninsu Fuad ya ɓata musu shiri. Kamar daga sama suka jiyo sallamarsa. Yana shiga falon wani ƙamshi ya daki hancinsa, nan da nan yanayinsa ya fara sauyawa. Kansa ya fara juyawa, cikin minti ɗaya kuma ya ji shi garau. Amma yanayin jikinsa ya sauya, sai ƙamshin da ke ƙara shigewa maƙogwaronsa. Fadila ce ta taho da fara'arta tana washe baki. Dun faro shi da Fadila ta yi ya ƙara birkita shi, jinsa yake wani iri. Idanunsa na kallon tsantsar kyau a tattare da Fadila. Murmushi take sakar masa yayin da idanunsa ke kallon haƙoranta na sheƙi ba tare da ya ankare ba. Tsintar kansa yayi da sakar mata wani ƙayataccen hamshakin murmushi, kasa ɗauke idanunsa daga gare ta. Zama ta gefensa, amma har cikin ransa ji yake tamkar ya damƙo ta. Wani irin farin ciki Fadila ta ji a ranta domin ga dukkan alamu Fuad ya faɗa tarkonsu. Tashi tai tana wani irin juyawa tare da Farida idanunta. Shi ko Fuad ya yi suman zaune domin banda kallonta ba abin da yake aikin yi. Towa ta kamar za ta ƙaraso gare shi sai kuma ta tsaya. Drinks ta zuba masa a kofi tare da miƙa masa cike da wani matsiyacin kallo. Karɓa ya yi tun da ya kafa kai sai da ya shanye tas kan ya ɗago. Kallonta ya sake mata murmushi, ita ma ta sake masa tare da faɗin, "Barka da dare darling." "Barkanmu, ya kike farin ciki na?" Cewar Fuad da maganar ce kawai ke fita ba tare da ya sani ba.
Murmushin mugunta ta yi kan ta shagwaɓe. Ni kan bana lafiya tunda ka ce ba ka so na kuma ba za ka aure ni ba. Nan take Fu'ad ya wage baki, ni na isa, ta ya ma zan ce ba na son sarauniya kyakkyawa kuma gimbiyar mata? Fadila ta ce, to yanzu ka ce kana sona kuma za ka aure ni. Fu'ad kamar an kamar da shi da ta maganar. Kallon shi ta ƙara cewa, ba za ka ce kana so na za ka aure ni ba? Zan yi kuka wallahi, ta ƙarasa maganar cikin shagwaɓa. Fu'ad ya ce, ina son ki. Wani irin tsalle Fadila ta yi don murna saura Kirista faɗa kansa ya kauce. Sannan ta ƙara cewa, to baka ce za ka aure ni ba. Ganin ya yi shiru ya sa ta yin tsaki, na ma tuna, ai wannan dole ko baka faɗa ba ma. Dadinta ne ya shigo tare da faɗin, ah, Fuad baka tafi ba? Dare ya yi, ai fatan kun kammala tattaunawar. Fadila ta yi saurin faɗin, a'a daɗi, sai dai ko gobe mu ƙarasa. Murmushi daɗi yayi, to shikenan Fadila, yanzu dai Fuad ka tashi ka koma gida, goben idan da hali ka dawo ku ƙarasa maganar ko? Fuad kallon daɗi yayi kan ya juyo ga Fadila ba tare da ya ce komai ba kamar wawa. Fadila ta sake masa murmushi tare da faɗin, good night darling, gobe ka dawo mu ƙarasa maganar. Sai a lokacin ya iya furta good night. Tare da daɗi suka fita suna gaisawa. Fadila kuwa a guje ta shiga gida tana faɗa wa mominta Fuad ya zama nata. Dariya momi ta yi, ai na lura da yadda ya kiɗime, kaɗan kenan ma ina faɗa miki ata. In muka so sai Fuad ya zama tamkar ɗan da kika haifa a cikinki don biyayya gare ki. Fadila ta ce, momi kin ga wani irin kallo da yake mun kuwa? Dariya suka yi dukkansu a tare. Fuad kuwa banda ciwo babu abin da kansa yake yi masa. Fadila sun gama nasu, Hajiya ƙarama ta fara nata. Bin gidan ta yi da hayaƙi ta ko'ina. Fuad na shiga gidan hayaƙin ya fara sheƙa. Jiye ciwon kansa ya ƙaru, nan take ya daina gani, kankace mai Fuad ya faɗi ƙasa warwas. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan zamu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.